Nuna mana wannan yammaci na Juma'a, Juma'a ta ƙarshe a cikin wata mai albarka na Safar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu da alkhairan da ke cikin wannan yini, ya kuma kare mu da sharrukan da ke cikin wannan yini. Yayan uwa masu girma, takin huɗu ma yau shine wato haƙuƙuwan matasa akan al'umma. Hakika matasa suna da haƙuƙuwa a kanmu. Wajibi ne mu sanya matasanmu a gaba, mu musu jagoranci. Yadda muka sanya matasa a baya, muka yi watsi da su, kowa ya je sama wa kanshi mafita, kowa ya je aikata abin da ya ga dama, wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. A matsayinmu na musulmai, akwai abin da Allah Maɗaukaki ya ɗora mana na haƙoƙuwan matasa a kanmu, kamar yadda muka ji a satin da ya wuce game da haƙoƙon iyali a kanmu. To matasa waɗanda ko mu muka haife su ko ba mu muka haife su ba, suna da haƙoƙuwa a kanmu. Allah Maɗaukaki yana faɗa cikin Suratul Ma'ida, ciyakun da kuka imani, ku kula da kawunanku. Idan kun kintsa kanku, kun gyara kanku, waɗanda suka ɓata ba za su iya shigowa cikinku su ɓata ku ba. Idan kun haɗa kanku, kun gyara kanku, waɗanda ba su da tarbiyya ba za su shigo ciki su lalata ku ba. ‘Yan uwa masu girma, haƙoƙon matasa na farko shi na kan iyaye da suka haife su. Duk wanda yake ya haifi yaro ko yarinya, suna da haƙoƙuwa wato aƙalla guda bakwai a kansu. Haƙƙi na farko shine su sanar da su wato yadda za su samu tsoron Allah, yadda za su rusuna wa Allah subhanahu wata'ala, su girmama dokokinsa, yadda za su rusuna wa Allah su girmama dokokinsa. Muna gani ƙasashen da suka ci gaba, rusuna ma dokokin ƙasa ya sa sun ci gaba. Idan rusuna ma dokokin ƙasa zai sa a ci gaba, ina kuma ga rusuna ma dokokin Allah? Mu inda saka wayi gari, bin doka ya zama ƙauyanci, bin doka ya zama tsoro, bin doka ya zama rashin wayewar kai. Shi sa ƙasashenmu ba sa ginuwa, ƙasashenmu ba su da tsari, ƙasashenmu ba sa samun ci gaba. Amma ƙasashen da suke bin doka, za a komi nasu a cikin tsari yake. Wannan doka ta duniya kenan, ina kuma ga dokar Allah subhanahu wa ta'ala? Idan muka koya wa matasanmu rusuna ma dokokin Allah, ta yadda dokokin Allah za su dinga ba su tsoro, za su zama ita ce bulala tamu da za mu dinga mai 'ya'yanmu, to za mu iya samun 'ya'ya na gari masu jin magana, masu tarbiyya. Idan aka rasa khushu'i a cikin yaro, to yaro ba za a samu abin da ake so a tare da shi ba. 'Yan uwa masu girma, kuna ganin ko sallah ce, Allah madaukake ce, wanda bai da khushu'i ba zai iya yin sallah mai kyau ba. Dole sai ana da khushu'i, sai wanda yake da nutsuwa, yana ganin girman Allah, yana ganin girman dokokin Allah, to shine zai nutsu ya yi sallah. Yasa daga sallama a yau Babu nutsuwa saboda ba mu da khushu'i a cikin sallah, ba mu da nutsuwa, muna gaggawa saboda ba mu samu khushu'i ba. A cikin zamantakewan ƙasa ba mu da khushu'i, muna gaggawa. A cikin bin dokokin Allah ba mu da khushu'i, ko an karanta mana aya, an karanta mana hadithi, baya sa jikinmu ya la'asar. Wanda kuma dokokin Allah ana yin su ne domin a samu khushu'i, a rusuna, domin a samu zama mutanen kirki. Wajibinmu ne mu koya ma 'ya'yanmu wato khushu'i, mu koya musu bin Allah. Abu na biyu shine koya musu taƙawa. Taƙawa shine tsoron Allah. Idan muka koya ma 'ya'yanmu taƙawa, to za a wayi gari ba za su ɗauki kayan wani ba, ba za su cutar da wani ba. Idan mun koya musu taƙawa, wajibi ne mu koya musu taƙawa. Abu na uku shine wajibi ne mu koya musu ubudiyya, mu koya musu bautar Allah. Sai a waye gari yaro ya san lokacin da ya kamata ya bauta wa Allah, ya san irin abin da ya kamata ya bauta wa Allah da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku koya ma 'ya'yanku sallah tun suna shekara 7, ku buge su idan sun kai shekara 10 ba sa yin sallah, ba don komai ba, domin saboda wato su tashi su saba da sallah, zamanto masallata, zamanto masu yin sallah. Idan ba koya ma yara ubudiya ba, sai a waye garo yaro ya balaga ma amma baya sallah, ya balaga amma baya sallah. Abu na huɗu shine wajibi ne mu koya ma yara karatun Alkur'ani, su buɗe bakinsu da karatun Alkur'ani. Wannan yana ɗaya daga cikin haƙuƙuwa na 'ya'yanmu a kanmu, mu koya musu karatun Alkur'ani. 'Yan uwa masu girma, wannan duk haƙuƙuwa ne na iyaye ko na 'ya'ya akan iyayensu. Yadda za mu fitar da su daga cikin gida a matsayin yaran kirki kafin su shiga cikin unguwa ko su shiga gari ko su shiga ƙasa. ‘Yan uwa masu girma, abu na biyar, wajibinmu ne mu sauke nauyin koya ma yara sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaro sai ya taso cikin nutsuwa, ya taso cikin sanin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani hadithi na Annabi na cewa sallallahu sama, ku koya ma 'ya'yanku son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku koya musu son iyalan shi, son iyalan shi. Waɗansu abin da aka koya musu shine zagin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kai ana so ka koya ma 'ya'yanka son iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, son sahabban shi da kuma son Alkur'ani. Wannan shine a matsayinka na uba ka yi abin da ya kamata, ka koya masa sunnarsa. Yaro yana sha'awan koyi da rayuwa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ya zama to Annabi shine abun koyinku. Idan ba a koya ma yara son Annabi ba da koyi da Annabi, to sai a wayi gari yara su suna koyi da 'yan ƙwallo, suna koyi da 'yan fim, suna koyi da shaidanun duniya. Kaga yaro ɗan musulmi, amma suturar da yake yi wani fitsararre yake koyon sa a Amerika, ba ruwan shi da koyi da Annabi Muhammad Sallallahu wasallama. Saboda iyaye ba zaunar da su sun nuna musu darajar Annabi ba sallallahu wasallama, ballantana su yi sha'awa. Rayuwa ta Annabi tana burge su, ko idan Annabi yana burge su, sai yaro zai wani aski irin askin da shari'a ta hana, wanda manzo Allah sama ya hana. Amma tun da shi ba sauraron manzo Allah yake ba, hankalinsa akan wancan fitsararre na ƙasashen Turawa, wanda ƙasashen Turawan ma abinda suka ɗauke shi fitsararre, ba su ɗauke shi ɗan kishin ƙasa ba, ba su ɗauke shi mai kawo ci gaba a ƙasa ba. To sai a wayi gari da irin wannan musulmi ɗan musulmi ke koyi. ‘Yan uwa masu girma, sai a ga musulmi, ‘ya'yan musulmai, ba za ka bambance tsakaninsu da ‘ya'yan arna ba. Sun fi shakuwa da ‘ya'yan arna sama da ‘yan uwansu musulmai. Kaga yaro abokansa duk arna ne, iyayensa kuma suna nan suna rayuwa kuma suna gani. Ba a sauke nauyin da Allah ɗora mana ba a matsayinmu na iyaye. ‘Yan uwa masu girma, abu na shida, mu hana su koyi da Yahudu da Nasara. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan lallai ne mu sama kanmu takunkumi da linzami, kada mu yi koyi da Yahudu da Nasara. To yau sai ga iyaye su suke taimaka ma yaro ko yarinya ma akan ta yi koyi da Yahudu wato ko Nasara. Ya bayan Allah masu girma, abu na bakwai daga cikin haƙoƙon iyaye, haƙoƙon matasa akan iyayensu shine koya musu halaye na gari, girmama na gaba, mutunta na gaba, sauraron na gaba. Lokacin da iyaye suke kula da tarbiyya, za ka samu a da wato mutum ɗaya unguwa sai tsawatar ma yara. Mutum ɗaya babba a unguwa in ya daka tsawa, to duk yaron da ke gurin zai saurara. Idan wasa suke yi, da ya ce karan sake ganin kowane yaro a wajen nan, kowa zai gudu shiga gida ne. Amma a yanzu ba sa ganin girman manya, in ba uban da ya haife su ba, ba sa ganin girman kowa. A ta ɗan uwan mahaifinsu suna ganin bai sai musu faɗa ba, ballantana maƙocinsu, ballantana ɗan unguwa. Saboda haka tarbiya kullum tana ƙara lalacewa. Sai ka ga yaro ɗan musulmi ya bi titi bai iya gaida kowa ba, ga sa'annin iyayensa, ga sa'annin yayyunsa, amma bai iya gaida kowa ba. Yana tafiya yana jin kansa a sama, yana jin ba wanda isa ya ce masa sannu ko ya ce masa salamu alaikum. Wannan shine abin da muke haifarwa matasanmu a sakamakon ƙin aikin da aka ɗora mana na yi musu tarbiyya. Ya bayan Allah masu girma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hadithin Abdullahi dan Amru ya ce mutumin kirki, musulmin kirki, shi ne wanda baya cutar da ‘yan uwansa musulmai da harshensa da kuma hannunsa. Waɗannan abubuwa guda bakwai suna daga cikin wajibai na iyaye akan ‘ya'yansu. Duk wanda ya samar da ɗa ko ‘ya a gidansa mai wannan siffa, to in ya fita waje, to na waje kuma sai su ɗauka su ɗora, sai su ƙara a kai. Amma duk wanda bai yi tarbiyya a gidansa ba, na waje ba zai iya masa komi ba. Shi sa za ga malaman makaranta, ka je makaranta ziyara inda yara suke karatu ka gani irin wahalar da malamai suke sha a sakamakon yaran ba a musu tarbiyya a gida ba. Yaron da ba a musu tarbiyya a gida ba aka kawo shi makaranta, kai malami ya ka iya da shi? Ya ka iya da shi?
Amma idan iyaye sun yi nasu aikin, aka kawo maka shi makaranta, to sai ka ɗora daga inda suka tsaya, sai zama to ka taimaka musu, an haɗa hannu. Yan uwa masu girma, idan muna son mu samu gaba ko gobe na gari, to sai mun juya mun yi ma 'ya'yanmu tarbiyya, musamman waɗannan abubuwa guda bakwai. Duk wanda ya yi su zai gani a ƙasa, duk wanda bai yi su ba kuma zai gane cewa lallai ne wato bai yi aikin da aka ɗora mishi ba. Kuma sannan idan aka samu matsilla, shi ma sai abin ya shafe shi, ba na waje kaɗai zai haifa mu matsala ba, a kai ma a gida da baka tsaya kai ma 'ya'yanka tarbiyya ba, to kai ma sai abin ya shafe ka. Idan yaro ya zama ɓarawo, yana sata, ƙarshen ta da naka zai fara, daga cikin gida zai fara. Idan yaro ya samu amana daga cikin gida, to haka na waje shi ma zai samu amfani bisa amanar da ya samu a gida. Ɗan uwa masu girma, mataki na biyu sai tarbiyyar jama'ar gari ga 'ya'yan jama'a. A tsarin shari'ar musulunci ba kowane mutum da ya tarbiyyantar da 'ya'yansa shi kaɗai ba ne. Akwai tarbiyya ta cikin gida wadda ita ce taka, akwai kuma tarbiyya ta unguwa da jama'ar gari, wanda su kuma ga kaɗan daga cikin gudunmawar da ake so su bayar. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadithin Muslim yana cewa duk wanda ya ga ana ba daidai ba, wato ya yi magana, ya yi magana. In zai iya sa hannunsa ya sa hannu, inda baki zai yi, amma kar ka ga ana ba daidai ba baka yi magana ba. Kar ka wuce yara suna bal lokacin sallah ya yi, baka musu magana ba. An ka ga abin da ya kamata yaro ya samu na tarbiyya bai samu ba, to ka mishi magana. Wannan kai ma haƙƙinka ne, haƙƙinka ne. Na biyu, ana son mutanen unguwa su zama suna da shugabanci guda ɗaya kuma kansu a haɗe yake. Allah Maɗaukaki ya jikan iyayenmu, lokacin muna ƙanana muna ga yadda ake kira a yi shela, a kira mutanen unguwa ƙofin gidan mai unguwa, a tattauna wata matsala da ake ganin ta kunno kai, domin kata cutar da yara, kata wato illata bayan Allah. Yaro ɗaya unguwa in ya ɗauko halin da ba kyau, to sai an zauna an yi mitin domin a samu a shawo kan abun. Yanzu ba na jin ana wannan mitin a unguwa, yanzu kusan kowa ta kansa yake kawai. Yan uwa masu girma, unguwa takan haɗa kai a sanya doka kada wani ya ba da hayan gidansa ga wani baƙo wanda ba a sani ba, ba a san wace ɗabi'a zai kawo unguwa ba. Wannan yana da kyau lokacin da ake an zauna lafiya. Duk wanda zai kama hayan gida sai mai unguwa ya sani, sai an bincike shi. Ba ka yi saka ɗauki gidanka ba mutum haya ba, don kar ka je ka kawo ɓarna a unguwa ya zauna a ciki. Ko kuma hayan shago, me zai sayar, me yake so ya yi. Yau ba a kulawa da wannan. Sai gidanka ne, shagonka ne, ba ka shawara da kowa, ka je ka ɗauko ka ba mai kaɗe-kaɗe, ka je ka ɗauko ka ba mai sai da giya, shi kenan ya kawo fitsara da fitina unguwa. Yan uwa masu girma, ba a bayar da haya ga duk wanda zai kawo abin da zai cutar da mutane a unguwar. Da mutanen unguwa suna haɗa kansu ne su ɗauki wannan mataki domin a samu tarbiyyar yaran unguwar gaba ɗaya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ku rungumi matasanku, ku kama su, ku musu jagoranci, ku ɗora su akan gaskiya, su taso akan gaskiya. Wannan shine abin da ya shafi haƙuƙuwa na mutanen unguwa. ‘Yan uwa masu girma, Sai abu na uku shine haƙuƙuwa na ita kuma hukuma. Hukuma ita ce shugaba ga kowa. Hukuma wanda Allah Maɗaukaki ya ɗora mata jagorancin jama'a, ya sanya dukiyar ƙasa a hannunsu, to su ne suke da jagoranci na ƙarshe, jagoranci na gaba ɗaya. Wannan dukiya da aka ba su suke kula da ita amana ce, dukiya ce ta jama'ar ƙasa gaba ɗaya, ba dukiya ba ce ta waɗansu tsirari, ba dukiya ba ce ta mai uwa a gindin murhu, dukiya ce ta duk wanda ya zama ɗan ƙasa, yana da haƙƙi a ciki. Wajibi ne a riƙe amanar wannan dukiya. Addinin Musulunci ya yi bayani yadda za a yi da dukiyar ƙasa. Dukiyar ƙasa ana yin ta ne domin a inganta rayuwar 'yan ƙasa, a inganta rayuwar 'yan ƙasa. Na farko shine a ƙirƙiro sana'o'i da za a samu daga cikin dukiyar ƙasa, a samar ma matasa da sana'o'i da za su dinga yi su samu abin dogaro a kai. Wannan wajibi ne a yi wannan daga cikin dukiyar ƙasa. Sannan na biyu, wajibi ne a sama matasa ayyukan yi, a buɗe kamfanoni, a raya kamfanoni don matasa su samu aikin yi. Yau idan muka dubi kamfanonin da shugabanninmu na da suka yi su a Najeriya, waɗanda matasa suke ayyuka suna samun abinci, yau galibi duk sun mutu, sun durƙushe, an rufe su. Kamfanin da yake ɗaukan mutum 1000 aiki, yau galibi an rufe irin waɗannan kamfanonin. Kamfanin gidan siminti, kamfanin fulawa Ajaokuta, wane ne wane ne, dubban mutane suke aiki a ciki, amma duk sun durƙushe, an rufe su. Waɗanda suke aiki a ciki ma an sallame su, babu aiki. A ina za su samu abinci kuma? Waɗanda kuma suke ba su samu aiki ba, suna neman su aiki, ba inda za su samu aiki. 'Yan makaranta da suka aiki, suka karatu, shekarar shekaru suna karatu da tsammanin idan sun gama za su zo su aiki a gwamnati, to sun gama sun tashi a tutar babu, sun tashi a tutar babu. Gwamnati bata kirkiro ayyuka ba, kuma gwamnati bata ba da tallafi akan sana'a ba. Wanda ya kirkiro sana'arsa ta kanshi, a ba shi tallafi, a kama su koya masa sana'ar. Gwamnati haƙƙinta ne ta yi wannan, haƙƙinta ne ta ba da tallafi a kan mai, kamar da aka ba da tallafi a kan mai, aka karkatar da kuɗaɗen, aka ji ana wani abu daban da su, aka jaza ma Najeriya bashi, a karɓo kuɗi da sunan gashi a tallafa a mai, wasu su karkatar da kuɗin sai wani gurin da shi, domin gudun kada manya tsada, talaka sha wahala. Abin ₦1,000 sai a ce ka saya ₦60, gwamnati suka maka ₦40. Amma saboda rashin kishi, saboda rashin amana, sai a ba da wannan kuɗi, sai a je a karkatar da wannan kuɗin, kuma za a ce ma gwamnati a ji a sake ciwo bashi, bashi kan bashi, bashi kan bashi. Yanzu da aka soke tallafin man, ai gashi kowa yana ji a jikinsa, ai kowa yana ji a jikinsa. Da an bar tallafin yana tafiya yadda ya kamata, an yi ne saboda jama'ar ƙasa, suna ana ba wa jama'ar ƙasa, da yanzu mai sai dai ya ƙara yin baya, ba ya ƙara yin gaba ba. Saboda haka waɗansu miyagu suka ja mana faɗawa cikin cutuwa a matsala na tallafin mai. Ba da tallafin taki yana daga cikin abin da ake da dukiyar ƙasa, a tallafa wa manoma don samu taki cikin sauƙi, zai su samu su yi noma a wadata ƙasa da abinci. Ya bayan Allah masu girma, ba da tallafi na gina gida duk yana daga cikin abin da ake so gwamnati ta yi wa 'yan ƙasa. Idan ba za ta yi gina ma ɗan ƙasa, kowane ɗan ƙasa gida ba, Wanda shine aka fi so. Idan gwamnati tana da arziki, abin da ya kamata a yi kenan. Kowa san gwamnatin Najeriya da an riƙe amana ko akwai arziki da za a tallafa ma 'yan ƙasa su mallaki muhallin da za su zauna. Saboda haka, daga cikin arzikin ƙasa ana son a ba da tallafi na sana'a, a ba da bashi na inganta sana'a, a ba da bashi na raya karkara, kuma bashi ne an karɓa a dawo da shi. A wancan gwamnati an ba mutane bashi, an je an cike fom, wani ma ƙarya yake, ba manomi ba ne, ya ce shi manomi ne, ya je ƙarya nuna gonar da watasa ba, ya haɗa baki da mai gonar a karɓi bashi a bashi, kuma ba zai dawo da bashin ba. Za ku ji wannan gwamnatin ta ce ta ba da lokaci, duk wanda ya ci bashin gwamnati da aka bashi na tallafi ya dawo da shi. Wani ya karɓi 500,000, wani ya karɓi 300,000, wani ya karɓi miliyan 1 mafi yana haka, ya ja ƙaro aure ko ya canja mota, ya kashe kuɗin a banza, kuma ya karɓa da sunan bashi. Da yanzu kuma gashi an dawo da kuɗin. Dawo bashi mai kamata a yi? A cinye ko a dawo da shi? Kuɗin 'yan ƙasa ne. An mun ce shugabannin suna cin kuɗin, to mu ma talakan da aka ba mu rancen kuɗin, me muka yi da shi? Mu ma ci ɗin muke yi. Saboda wancan tarbiyya da aka rasa ɗin nan yadda ke lalata komi. In ba a samu tarbiyya ta gida ba, ta unguwa ba za ta yi amfani ba, ta ƙasa ba za ta yi amfani ba. Mutum nawa aka koya ma sana'a, aka ba su abin yin sana'a, amma sai su ɗauka waje su sayar, zai su sayar. Ana goma koya masa sana'a, sai a ba shi kayan aiki, amma sai je sayar. Ya goma ce zauna haka. Saboda haka yan uwa, ana ba da tallafi na wutar lantarki, ana ba da tallafi na ruwa, ana ba da tallafi na gyaran hanya, ana ba da tallafi na wato abubuwan da al'umma za su amfana da su. Kuma ana inganta albashin ma'aikata da dukiyar ƙasa. Ba sai ma'aikata sun je sun yi zanga-zanga ba, ba sai ma'aikata sun yi yajin aiki ba. Kamata yi ana aiki, ko kuma kuna lura da haƙuƙuwan ma'aikata da suke aiki, ana rangonta musu rayuwa. Yan uwa masu girma, ƙasashen da suka ci gaba, da tallafi ɗin nan mutane suke samun sauƙin rayuwa. A satin da ya wuce na saurari wani bayani da aka yi akan amfanin tallafi. Aka ce a ƙasar Amerika abin da ma'aikaci ko mutum ɗan ƙasa yake kashewa daga abin da ya samu a wata yana kashe kashi 10 ne cikin 100 saboda tallafi da yake samu. Amma ɗan Najeriya yana kashe kashi 54 cikin 100, ma'ana akan abinci, akan abinci. Shi sa yanzu mu duk magana da zaka fara, magana mai zaka fara? Maganan abinci. Su kuma abinci ba shine number one ba, sai ka lissafa wasu abubuwa kafin kai maganan abinci. Saboda abincin ba tallafi a ciki, ba tallafi, ba ta inda aka tallafa maka, ba tallafa maka a ruwa ba, ko a wuta, ko a man fetur, ko ba duk bayan da aka yi maka tallafi, kai za ka ciyar da kanka 100%. To shi sa dole wahala ta mana yawa, dole a ta kuka da maganan abinci, dole wanda yake baya samu ko kaɗan ya sha wahala. Yau daga bayanin da muke samu a gidajen rediyo ana hira da mutane, yau a Najeriya an kai ga matashi zai tashi da safe ya fito bai samu aikin da zai wanda zai ci abinci ba, bai samu abin da za ko a ɗora masa dako ko a sashi wani aiki ya yi na leburanci samu ya ci abinci. An wayi gari a yau matasa suna yawo amma ba samu abin da za su yi su ci abinci ba. Idan muna tunzurar da matasanmu irin wannan rayuwa tana tafiya a haka, to ba za mu samu alƙibla mai kyau ba. Babban abin takaici shine gwamnati ba ta yi da matasa shirin komai ba na ci gaban matasa. Matasan nan kuma su ne ƙashin gwiwar, ƙashin bayan ake cewa ko su ne ƙashin bayan al'umma. Matasa an kasa 'yan Najeriya, matasa suna ɗaukan kashi 66 aka ce ko da ɗigo nawa Ga al'ummar Najeriya. Saboda haka kusan kashi 70 na mutanen Najeriya matasa ne, matasa ne. Kuna ganin su a titi ai ga su nan. Waɗansu sun fita daga hayyacinsu, waɗansu sun ruɗe, sun rasa me za su yi, ba wanda yake musu jagora. Yaro shi zai fita da safe kawai ta bin titi da takarda, ya ta yawo ofis ofis, ana masa kallon wahalar banza, ya rasa me zai yi. Ya yi karatun, yana neman aikin, ina zai samu aikin? Aiki yau sai ka san dan majalisa ko kana da kuɗi miliyan 1 abin da ya sama, sannan a samu aiki. Ana cusa musu damuwa. Wace irin alƙibla muke so mu gani a gaba a Najeriya? Yan uwa masu girma, matasa idan suka tunzura, akwai wanda zai ji daɗi? Akwai wanda zai zauna lafiya? Ba mai zama lafiya. Shi sa musulunci, a tsarin musulunci, ba ya dafa koma gefe ɗaya kana jin daɗi yadda ya kamata, wani kuma yana shan wahala yadda ya kamata ba. Dole shi ma kaɗan yaga masa. In kaɗan yaga masa ya samu abin lasawa, to wannan shine. Domin duk mutumin da bai ci abinci ba yana cikin haɗari sosai. Daga cikin littafin tarbiyya na musulunci suka ce babban haɗari a cikin al'umma shine barin matashi a cikin yunwa, barin matashi a cikin yunwa. Duk yaron da ya kai shekara 25, 20 zuwa 30, yunwa tana kama shi, yana wuni a cikin yunwa, wallahi akwai haɗari a rayuwar. Kun kiyaye wannan? Eh, akwai haɗari. An baka iya dafa abinci sosai a gidanka, duk sanda matashi zagaye zagayo ya zame wannan sai zauna ci abinci, to ka dinga dan bashi kuɗi aljunsa, kwai 200 ce aljunsa. Ba sa jure mai yunwa. Yunwa su tana taɓa musu ƙwaƙwalwa, tana ba su tunani mara kyau, mazansu da matansu. Wannan bincike ne da aka yi, aka yi magana akan wannan. Saboda haka mu kula da matasanmu, mu kula da matasanmu. Duk wanda ya taimaka ma matashi da wani abu na sana'a, al'umma tana jinjina mishi. Kamfani kake da shi, kana ɗaukan matasa aiki. Gareji kake da shi, kana koya musu sana'a. Kasuwanci kake, kana koya musu kasuwa. To ya kamata a jinjina maka cin al'umma domin ka tallafa ma matasa. Gwamnati ya kamata ita ma ta yi nata. Mu duba abin takaici da ke faruwa a Najeriya a yanzu. Matasa gwamnati ba ta nuna musu komai ba. Waɗansu sun lalace, sun kama shaye-shaye da sace-sace. Waɗansu kuma sun samu tarbiyya, su tun da gwamnati ba ta sama musu aiki ba, bari su su tashi su nemi abin da za su yi. Sun kama ƙananan sana'o'i irin su POS, irin su wane ne, kuma disan gwamnati kuma take bi tana rushewa. An yi haka ko ba yi ba? Sun samu babura suna a caɓa da su. Ya cire girman kai, ya yadda zai hayan mashin zai a caɓa, amma an karɓi mashina ɗin, an je an markaɗe su. Har gwamnati na tutiya da bugun ƙirji ta aikin kirki, ta markaɗe mashina guda 400. Abin da na gana jarida kenan wancan satin da ya wuce. Ita wannan shine abin tutiya a gurinta, a gwamnatin Najeriya. Ta yi abin kirki kenan, ba ta sama wa matasa aiki ba, a'a, ta markaɗe wa matasa baburansu, babur 400. Wannan ba tunzura matasa ba ne? Shin ba su yi kamata su ba su aikin ba? Ba su ba su aiki ba, ba su ɗauki makami ba, ba su je fashi da makami ba, ba zama 'yan kidnappers ba, ba zama masu satar waya ba, ba zama masu haura katanga ba. Sun yadda za su yi tuka babur. Sanda suke makaranta ba tuka babur ne a gabansu ba, sun ɗauka su mahira tuka su a baburin. Amma tun da suka ga abun ba an yaudare su ba aikin ashe a gwamnatin, to bari su yi abin da za su abin nan. Kuma da yawa daga cikinsu sun zo ne daga ɓangaren da an hana garin zama gaba ɗaya, an tashi garinsu, an tarwatsa yan uwansu, an tarwatsa jinsinsu. Wannan bai san inda wancan yake, wancan bai san inda wancan yake ba. A matsayin su suna da ƙarfi, bari su fito bariki Su ɗan yi acaɓa ɗin kaɗan samu abin da za su aika ma iyayensu a inda suke gudun hijira. An kama baburan, an zo an markaɗe, kuma ana tutiya, ana hira da 'yan jaridu, ana lissafin adadin baburan da aka markaɗe. Kuma har yanzu an ci gaba da kamawa, kuma an ci gaba da rushe-rushen. Gashi nan kuna ji, yanzu ma muna shirin sallah ana rushe-rushen. To wannan ba zalunci ne. Duk wanda ya ce muku daidai ne aikin da kuke, wallahi ya yaudare ku, wallahi zalunci ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadithin Maqil bin Yasar ya ce annabi su na ji annabi su yana cewa duk wanda Allah ya bashi jagorancin mutane, haƙoƙuwansa suna hannunsa, kuma ya riƙe ya ƙi ba su haƙƙinsu, ran tashin alƙiyama, ran da ake shiga gidan aljanna, shi bai zai shiga ba. A wani hadisi na annabi sallallahu alaihi yana cewa duk wanda Allah ba shugabancin mutane, ya killace kansa, shi bukatunsa suna tafiya, bai damu da nasu bukatun ba, ran tashin alkiyama sai lokacin da shi ma yake neman biyan buƙata, me yake nema ya samu? Aljanna. Sai Allah ya ce ba zai bashi ba. Sai da Aisha da radiyallahu anha take a cikin ɗakinta, manzo Allah da gano ya addu'a, ya ce: "Ya Ubangiji, duk wanda ka shugabantar da shi da ka shugabantar da mutane a gare shi, yake cutar da su, baya musu tunanin abin da za su samu sauƙi a rayuwarsu, Allah ka ɗora mishi wahala, Allah ka ɗora mishi wahala. Duk wanda kuma yake ƙoƙarin riƙe amanan jama'arsa, yana ƙoƙarin ya sama musu mafita a cikin rayuwarsu, Allah ka sama mishi mafita." To mu muna wannan addu'a ta annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya Ubangiji, muna addu'a, duk wani wanda ka ba mu shugabanci, ya riƙe amana, yake ƙoƙarin ya tallafa waɗannan matasa namu da dukiyarsu ba da tasa ba, Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ka tallafa mishi. Duk waɗanda suka ci kuɗin ƙasa, suka sa matasan nan a cikin wannan hali na rayuwa, kuma hakan bai ishe su ba, suka biyo su kuma suna cutar da su, Allah ka watsa su, Allah ka watsa su, Allah ka tarwatsa su, ko su wane ne, duk Allah ka watsa su. Allah ya kawo mana mafita a Najeriya. Brothers and sisters in Islam, our sermon today is about the future of our youth. Really, we are deceiving ourselves. We are deceiving ourselves. Our youth, we provided nothing for them, and they are the largest population in Nigeria. Almost 66% of the Nigerian population are youth. Some of them have been to school, they graduated, but unfortunately, they became aluta continua. No work, no job. They are moving around, parastatal to parastatals, ministry to ministry, hoping to get job. Unfortunately, there's no way to get job except if you can get note from a senator or if you can provide some money for bribe. This is the situation and the condition of our country. The responsibility of our training youth are in three categories. The first category is from the parent. You as parent, you are in the first step of training this our youth. In Islam, every parent has to provide seven things for the youth, for their own children. Number one, they have to give them training on khushu, that is fearing Allah subhanahu wa ta'ala. Khushu, that is respecting the law of Allah subhanahu wa ta'ala. Respecting the law of Allah. And you can see our youth nowadays, even the law of the country, they are not respecting it. When there's no respect to the law, there's no progress. Number two, the fear of Allah subhanahu wa ta'ala, taqwa. We have to give our children training on having the taqwa. Number three, the training of worship. We should train them over how to worship Allah subhanahu wa ta'ala, our creator. We have to start teaching our children about salat From the childhood. The Prophet ﷺ says, teach your children salat, about salat from 7 years old before they enter into the age of maturity. Number four is Al-Quran. The first thing you can do for your child to produce a good child in your house is to take him to Islamic school to know about Quran. If you know about Quran, really you have already established and produced a good child for the family and for the society. But when you refuse, you deny your child Quran, that means you provided something that can harm you and harm your family and harm the society. Number five, teaching him the Sunnah. Let him understand the lifestyle of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Let him imitate the Prophet and take him as a role model. By not doing that, you find that a young man is imitating someone in America, someone in Europe, to the extent you cannot even identify whether it's a Muslim or not. But when you place him on Iman, he'll be imitating the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. When you see him from far away, you can easily understand that this is a Muslim. This is the lover of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Number six, stop him from imitating the Jew and the Nasara. Number seven and last, give him a good training of respecting others. Give him al-akhlaq al-fadila. Wa innaka la'ala khuluqin azim. The good character. Look at some of our youth nowadays. They don't know the right. They are not giving respect to the elders. They can cross a line with an elderly person, but they cannot talk to him. They don't bother him because there is no sign of respect. They are not respecting the law of Allah. They are not imitating the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and they are not respecting elders. Nobody can talk to them to stop the bad they are doing, and they agree to stop. These are the part of the major items that parents have to provide for their own children if they want to have a good provision for the society. Now, number two, the duty of the society. Every society has to come together. They have to be like one family. For any member of the society, when you see a child of any house doing something bad, he has to talk to him. Don't say that it's not your own child. It's not your own family. So far the parent train him for respecting others, when you advise him, he will listen to you and he will take it. If you talk to him, you see that he abandon it, that means the parent has not done their own duty. And in every society, they have to come together for not renting the house or the shop for anything that can scatter the character of the children in that society, like selling alcohol, anything that can harm the character of the child or the children in the society, they have to come together and join hands together and stop it. Number three, the right of the government. The right of the government, first of all, to know that the resources of the government, the public fund is belong to everybody. It's not just belong to those that are working under the government. According to Islam, all the resources of the country for the all indigene without differentiating between A and B. They have to providing a small scales for them, providing job for them, and let them have something that can be busy in getting their own sustenance.
Allowing our youth just roaming about redundant, this is not good for us. It's a great harm we are providing for ourselves. No support, no subsidy in one way or other. Some of these youth, some of them have already lost control. They have already just became redundant. They became confused in life. Some are taking drugs to scatter their own brain. Let them be mad because the society and the government disappointed them. But alhamdulillah, some of them are trying to find job for themselves without the support of the society, without the support of the government. With our government have the resources that can provide at least some things that can calm the mind of this our youth. But unfortunately, the government did nothing. No provision for any work, promise after promise, failing after failing. There's nothing the government can say that this is what is provided for the youth. The previous government and the present government, nobody is thinking about that. The most unfortunate things, some of these youth, they are struggling for themselves. They are opening kiosks for POS. They are finding small, small job to do. Some are riding Okadas. Look what happened in Abuja. They crush 400 Okada machine for the youth. And the government is prouding that they did a job. They crush 400 machine. It's a proud to them to crush what the youth are finding food for themselves, and they are not prouding that they provided work for the children. What do they want our youth to go into? Some have already been into kidnapping, into handset snatching. Some of them have been to school also. They were great graduates. Some have masters, 2 degree, but there's no job. Instead of stealing, instead of carrying somebody's properties, they agree to ride machine and to follow the road and get 20 naira, 50 naira, 100 naira. Instead of you to gather these children, if you can arrest the machine and say, "We don't like machine in Abuja, carry your machine, go home." But you start following them on the street and seizing this machine and go and crush it and publish in public, in newspapers, that you do the right job. You crush 400 machine. Let me tell you about the prayer of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. The Prophet prayed that whoever is leading, Allah give him leadership, and his pity people, he's finding way out for them. Oh Allah, find out way out for him. For anyone that Allah subhanahu wa ta'ala give him leadership, is harming the ummah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. He is depriving their own right. He became enemy to them. Allah subhanahu wa ta'ala will punish him on the day of Qiyamah. We are also praying after the Prophet sallallahu alaihi wasallam, oh Allah subhanahu wa ta'ala, our leaders, for anyone that is pity our youth, providing a way out where they can get sustenance for them, oh Allah, provide good, good thing for him. For anyone that is against our youth, he became enemy to them. He want them to be killing themselves. He want them to be armed robbers. He want them to be losing their own memory. Oh Allah subhanahu wa ta'ala, deal with him. Whoever will be the person, whatever position you give him, oh Allah subhanahu wa ta'ala, destroy him, and Allah subhanahu wa ta'ala deal with him.